Allah mai rahama mai jin ƙai. A watan Muharram shekara ta 61 bayan hijirar manzon Allah salawatullahi alaihi wa alihi daga Makka zuwa Madina, rundunar maƙiya Annabi Muhammad da iyalan gidansa tsarkaka ƙarƙashin Yazid ɗan Muawiya suka rutsa da jikansa Imam Hussein da iyalansa da masoyansa a wata saura da ake kira Karbala, inda a ranar Ashura 10 ga watan na Muharram suka yi musu kisan gilla, kisan gilla wanda ba a taɓa yin irinsa ba a tarihin wannan duniya. A wannan ranar, bayan al'amari ya yi tsanani, Imam Hussein alaihi salam ya yi kira da murya mai ƙarfi yana cewa, "Shin akwai wani mai taimako da zai taimake ni?" Da alamu maƙiya ba su fahimci ƙarfin wannan kira da imami mai girman daraja ya yi ba, sai suka rudu da cewar tun a ranar sun yi nasarar toshe waccan kira da kuma ambato na manzon Allah da iyalan gidansa tsarkaka. Allahu Akbar. A yau, bayan shekaru kusan 1400 da wancan kira na Imam Hussein a filin Karbala, duniya ta ittifaƙin cewa babu wani taro da ake yi a doron duniyar nan da ya kai taron 40 na tuna da shahadar Imam Hussein alaihi salam, kwana 40 a makwancinsa da ke a Karbala ta ƙasar Iraq, inda miliyoyin musulmi masoya manzon Allah da iyalan gidansa tsarkaka ke tururuwa ta ƙasa da sama da ruwa da sahara da sauran hanyoyin sufuri ke tunkarar birnin Karbala domin ziyarar Aba Abdullah, suna masu amsa wancan kira da ya yi cikin ƙaƙƙarfan sauti suna cewa, "Labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein." Ziyarar 40 wadda ta samo asali tun a shekarar da waƙiyar ta auku, inda bayan sahabin manzon Allah mai girman daraja Jabir bin Abdullahi al-Ansari ya samu labarin shahadar Imam Hussein, duk da rauni na tsufa da makanta ya ɗaura aniyar ziyarar Imam Hussein. Ya iso Karbala a ranar 40 20 ga Safar, inda ya zo daidai da ranar da sauran iyalan gidan Annabi Muhammadu salawatullahi alaihi wa alihi suka iso Karbala daga Sham zuwa Madina. A nan suka haɗu da Jabir suka yi ziyarar 40 ta farko ga Imam Hussein alaihi salam. Kuma tun daga nan wannan sunna ta kafu kuma take hauhawa har zuwa wannan zamani, inda ziyarar 40 ta zamo wani ɓangare na rayuwar masoya manzon Allah da iyalan gidansa, musamman makwabtan Karbala a Iraq da Iran a lokacin mulkin kama karya na Saddam Hussein.